Bismillahirrahmanirrahim. Rashin Rabo. Babi na 9. Tana maganar ne cikin nuna farin cikinta. Ko inda take bai kalla ba ya wuce zuwa ɗakin uwarsa. Murmushi Raliya ta yi tare da taɓa bakinta sannan ta ce ka ji da shi. Shi kuwa Fahad yana shiga ɗakin Suwaiba bayan sun gaisa ne ta kwashe komai ta faɗa mashi. Ajiyar zuciya Fahad ya sannan ya ce to Umma yanzu meye mafita? Gyara zamanta ta yi sannan ta ce abin da dai zan faɗa maka shine kada ka kuskura ko zai mutu ka bayar da kuɗinka na faɗa maka. Fahad ya ce Umma mai yasa? Cikin wulaƙanci Umma ta ce kai arcen sakaran banza ka adana kuɗinka kai ma ka yi wani uzuri da su. Ka samu ka kammala karatunka sai ka samu abin yi. Ta ci gaba da cewa shi ka ga tashi dai ta zo ƙarshe yanzu zai koma sabon gida kuma an zo an damƙe shi za a bayar da wannan zunzurutun kuɗin. Ka faɗa min ta ina zai samu wasu ya ci gaba da kula da iliminka. Fahad ya yi shiru. Suwaiba ta ci gaba da cewa to ko za a mutu kada ka kuskura ka bayar da ƙwandalarka na faɗa maka. Cikin fahimta ya ce to. Haka ta ci gaba da ɗura wa Fahad baƙaƙen ɗabi'a shi kuma ya ci gaba da ansar saƙon Suwaiba. Ni ko na ce ka ji butulci. Alhaji Abu sai da aka buɗe ɗakin amma bai fahimci komai ba, don komai na ɗakin ya babbake da wuta. Tun a wurin yake kuka tare da bin duk wani abu da ya gani ya yi kama da mutum yana ɗagawa. Yana cikin haka ne wayar shi ta fara tsuwa. Bayan ya ɗauka ne sannan ya ce Imam Malik to ga mu nan zuwa. Da sauri ya ce 'yan sanda su biyo shi, babu ɓata lokaci suka bar wurin. Safna kuwa bin bayan Imam Malik take da gudun tashin hankali sai kuka take yi kamar za ta sheƙe. Tana bayan shi har ya isa wani hotel ya shiga da gudu sannan ta riƙe mashi hannu tana ci gaba da kuka. Da sauri ya juyo ganin Safna ya sa gaban shi faɗuwa. Kallon ta ya sannan ya ce ya aka yi ne? Kamar jira Safna take yi ya yi mata magana ta ƙara fashewa da kuka sosai sannan ta ce, don Allah kada ka kwana da ni a hotel. Ɗaura fuska ya yi sosai sannan ya ce to na ce zan kwana da ke ne? Cikin kuka ta ƙara matsawa kusa da Imam Malik, riƙe hannun shi da hannuwan ta biyu ta yi. Sannan ta ce ka rufa min asiri don girman Allah in kwana da kai zuwa da safe. Tana maganar ne tana nunawa da hannunta. Ta ci gaba da cewa insha Allah da safe zan san mafita. Tsaki Imam Malik ya sannan ya juya da sauri, Safna ta bi bayan shi, har suka fita daga hotel ɗin. Tafiya suke yi sosai, Safna sai surutu take yi ma Imam Malik, shi kuma ko amsa baya bata, ita kuma ko irin ɗan jan ajin nan ba ta yi, ni ko na ce wa ya ga ba sabon ba. Sai da ya gaji da surutunta sannan ya yi tsaye, ita ma ta ja ta tsaya. Cikin fushi ya juyo sannan ya kalli Safna, ya ce ke da Allah ki man shiru ba na son surutu, tun ɗazu kike min rara-rara haba. Murmushi Safna ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Ci gaba ya yi da tafiya don haka ita ma ta ci gaba da bin bayan shi. Tafiya suka yi mai nisa sannan ya tsaya wurin wani supermarket, ya ce ma Safna ki jira ni a nan ina zuwa. Kai kawai ta ɗaga mashi shi kuma ya shige ba tare da ya tsaya ya ji ko me za ta ce ba. Yana shiga suka gaisa da abokin shi sannan ya ce mashi gida mai kyau nake so zan siya ko za a samu ne? Abokin shi ya ce haba yallaɓai da kanka siyan gida kuma? Imam Malik bai yi magana ba yana kallon shi dai kawai. Shi ne ya ci gaba da cewa to gidajenka fa? Imam Malik bai yi magana ba har yanzu dai ya kafe shi da idanuwa yana kallon shi sosai. Abokin nashi ne ya ce to bari ina da gida mana sai ka zauna a ciki duk da dai ba ka ce man komai ba. Kai kawai Imam Malik ya ɗaga mashi alamar gamsuwa. Makullin gidan ya ɗauko ya bashi sannan suka fita da Imam Malik tare. Suna fitowa ba tare da ya kalli inda Safna take ba ya ce kina iya tahowa. Da sauri Safna ta bi bayansu. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka je gidan. A ƙofar gidan ne ya yi ma Imam Malik sallama ya juya. Imam Malik ya buɗe gidan ya shiga. Ita ma da sauri ta shige tare da kulle ƙofar. Tun da suka shiga gidan Safna ta ci gaba da zazzaga surutu. Ta fara cewa kai ka ga gida irin wannan gidan sak nake gani a mafarkina. Ga falo mai kyau bugu da ƙari ma mu biyu za mu riƙa zama a cikin gidan nan. Shi kuma shige-shige ya rinƙa yi yana leƙa gidan. Ita ma bin shi ta yi suka shiga toilet a tare sannan ta ce ga kuma banɗaki yalwatacce bai yi magana ba. Dubawa ya yi sannan ya kalle ta. Murmushi ta yi da sauri sannan ta ce to meye ma damuwar da banɗaki yalwatacce da ƙanƙantarsa ai duk amfaninsu ɗaya. Fita ya ba tare da ya sake kallon ta ba ita ma da sauri ta bi bayan shi suka nufi bedroom.
Suna shiga ta kalle shi ta yi dariya sannan ta ce, "Oh, nan ne ɗakin bacci? Amma gado ɗaya ne tak a ciki." Ta ci gaba da cewa, "To ni ce zan riƙa kwana a nan. To kai ina za ka riƙa kwana ne?" Kafin ta fito ya fice daga ɗakin tare da jan ƙofar. Ita kuma da sauri ta taho don haka ta buge da ƙofar. Tsaki ta yi sannan ta buɗe ƙofar ta fita, tana ci gaba da cewa, "Bara in nuna maka inda za ka riƙa kwana, a can za ka kwana." Tana nuna wurin da hannunta sannan ta ci gaba da cewa, "Ni kaɗai zan riƙa kwana a saman gado." Juyowa ya yi ya kalle ta sannan ya ce, "Ni ban da buƙatar gado domin in yi bacci." Dariya ta yi sannan ta ce, "To sai ka yi ka kwana a kan kujera, wallahi wancan karon na yi mamaki da ka kwana a kan kujera. Duk yadda aka yi wani darasi aka yi ko ba haka ba?" Bindiga ya fiddo daga cikin aljihunsa sannan ya ɗaga ta saitinta ya ce, "Je ki yi bacci." Da sauri ta ce, "To bari ɗagawa kada a samu matsala ka bindige man ƙwaƙwalwa. Ai dama bacci nake ji sosai sai da safe asuba ta gari." Ta ruga da gudu ta shige ɗaki. Sai da ta je ta kwanta sannan ta ce, "Hamago kawai. To wai shi yana jin shi waye?" Tsaki ta yi sannan ta ce, "Zan fashe maka kai ne idan ba ka yi hankali ba." "Uhum," ta ce tare da rufe idanuwanta. Da sauri ta buɗe idonta kamar wanda aka kaɗa wa ƙararrawa, zama ta yi sosai saman gadon. Ko tunanin mai ta yi oho, tashi ta yi ta fito falo. Tana fitowa inda Imam Malik yake zaune ta je ta yi tsaye tare da riƙe ƙugunta. Sannan ta ce, "Wai kai kana jin kai waye ne iye? Kawai ina cewa ka faɗa min sunanka ba za ka faɗa ba." Zama ta yi ƙasa tare da naɗe ƙafafuwanta, sannan ta ɗaga kanta tana kallon fuskar shi. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Wai don Allah ya kake ji idan ka kwana a kan kujera?" Ta ci gaba da cewa, "Sai ka wani haye abinka kamar wata mage."
To wai shi baban naka waye shi? Ka yi wani abu a gida shi ya sa ka gudu? Dariya ta sake yi sannan ta ci gaba da cewa, dama baban ya kama ka ya yi maka duka, da ganin ka taurin kai gare ka. Kallon ta ya da sauri ta ce, a'a ai ba wai ina nufin ya yi maka duka ba. Kawai dai ina so in ga yadda za ka yi ta zaro idon nan naka ne idan ya kama ka. Na ga yanzu ba mu haɗu da shi ba amma duk ka wani bi ka tsorata. Ta ci gaba da cewa, ni fa nan da ka ganni ba na jin wani tsoro. Ƙara ɗaura fuska Imam Malik ya yi sosai sannan ya ce, to tun da ba kya jin tsoro tashi ki fitar min daga gida. Hannuwanta ta fara ɗagawa da sauri tana cewa, haba kai ko, kai baka san wasa ba, idan na tafi a tsohon daren nan ina zan je? Hawayen idonta suka gangaro saman kumatunta, don haka maganarta ta koma cikin kuka, tare da cewa, don Allah ka rufa min asiri kamar alfarma ka bar ni in zauna da kai, don Allah, ta ƙarasa maganar ne tare da haɗa hannayenta biyu alamar tuba. Tsawa ya mata tare da cewa, ki saurari abin da zan faɗa miki. Da sauri ta gyara zamanta tare da cewa Tom. Ya ce, idan har kina so ki kasance tare da ni, to fa lallai dole sai kin bi tsarurrukana. Da sauri ta sake cewa Tom, a daidai lokacin da hawaye suka ƙara kwararowa daga cikin idonta. Imam Malik ya ci gaba da cewa, kawai za ki yi min magana ne idan ya zama dole. Safna ta sake cewa to. Ya ce, idan na ce ki yi abu ki yi kawai, ba na buƙatar ki yi amfani da naki tunanin. Ta sake cewa to. Ya ce, kuma ki daina cewa Tom akan komai. Ta sake cewa Tom a daidai lokacin da take goge hawayen idonta. Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, maza ki je ki kwanta. Miƙewa ta yi ta tafi. Shi kuma tsaki ya sannan ya ciro wayar shi daga aljihun shi. Safna tana zuwa ta kwanta amma ta kasa bacci. Da safe Safna bata fito ba sai wurin ƙarfe 7:29. Tahowa ta yi tana miƙa tare da yage bakinta tana hamma. Kallon inda Imam Malik yake ta yi yana exercise, ya ɗaura ƙafafuwansa saman kujera, hannuwansa a ƙasa ya dafa ƙasa, fuskar shi tana kallon ƙasa, yana sama da ƙasa. Press up. Wucewa ta yi wurin dining ta ja kujera ta zauna. Tagumi ta yi tana kallon shi, a ranta ta ce, wai ko wahala ba ya ji. Tana nan zaune tana tunani har ya gama, wurin firij ya nufa. Kwalin madara ya ɗauko Hollandia da glass cup sannan ya yo inda take zaune, shi ma kujera ya ja ya zauna. Kallon shi ta yi tare da gyara bakinta, da sauri ta ce, ina kwana. Da kanshi ya amsa gaisuwar, zuba madarar ya yi sannan ya miƙa mata. Kallon kofin ta yi sannan ta kalle shi, shi kuma hankalin shi yana kan wayar shi sai latse-latse yake yi. A ranta ta ce, kam lalle ma wannan mutumin ɗan rainin hankali ne, yana nufin wannan 'yar abar zan yi kalaci da shi ne. Kallon shi ta yi shi ma iya kallon ta tare da taɓa bakin shi. Girar shi ya ɗaga tare da cewa, ya dai? Cikin tsiwa ta ce, wai wannan ɗan madarar zan sha? Me za ta man? Kawai kamar wayau ina can ina bacci komai da komai ka tattara ka cinye, ni ne zan sha madara sai ka ce wata mage. Tsaki Imam Malik ya a daidai lokacin da ya kai hannuwan shi zai jawo kofin, da sauri Safna ta ɗauka ta shanye.
Miƙewa ya yi tare da ɗaukar kwalin madarar da kofin. Miƙewa ta yi ita ma ta bi shi ta ci gaba da zazzaga surutu. Juyowa ya yi ya kalle ta, da sauri ta ce, yi haƙuri. Kamar dai yadda ka ce sai ya zama dole za mu yi magana, kawai duk lokacin da ka ji magana na ta yi yawa kawai ka yi min alama. Ta ci gaba da cewa, ta ya zan san maganata ta yi yawa? Ta ƙara tausasa muryarta sannan ta ci gaba da cewa, bayan ba ka min wata alama da zan gane. Imam Malik bai sake sauraron ta ba ya shige ciki. Ita ma komawa ta yi ta zauna, ya daɗe sannan ya fito cikin shiga mai kyau. Da sauri Safna ta miƙe tsaye tare da cewa, ina kuma za ka je? Bai yi mata magana ba ya raɓa ta ya fita daga ɗakin. Taɓa baki ta yi a daidai lokacin da take zama saman kujera. Tsaki ta sake yi sannan ta ce, ƙila don yana da kyau yake wulaƙanci.
Masu saurare, ni dai a fahimta na, a yayin da Safnan nan ta taso cikin wahalar nan bai kamata tana wannan halayyan ba. Wannan halayyar shegen surutu da shishshigi da maye bai kamata a ce ita da ta taso cikin wahala ba, in ma shi ne zai taimake ta shi ne zai zama jarumin, bai kamata a ce ta haka suka kasance ba. Amma fa ni a nawa tunanin, don gaskiya hakan kwata-kwata bai yi tsari ba, an saki wancan asalin labarin da muka sani na Safna, an koma kuma kan wani na daban. In ma shi ne zai taimake ta, kamata a ce ta sigar tausayin ya taimake ta, ba wai ta sigar irin haka ba na shishshigi da wani waye ne da wani waye ne ba.
Raliya ce zaune a falon Alhaji Abu tana ba shi haƙuri a kan ya taimaka ya saki mai gidanta, amma ya ce idan ya sake ganin ƙafarta a gidan shi lallai zai haɗa da ita da Usman ɗin dukansu ya rufe su, banzaye kawai da su. Cikin kuka Raliya ta ce, wai kai wace irin zuciya gare ka ne? Dariya ya yi sosai sannan ya ce, irin ta uwarki ce, banzaye da ke da mijin naki, shashashu kawai masu talauci.
Murmushin takaici Raliya ta yi sannan ta ce, ai talauci Allah yake ɗora wa bawansa, kuma kai da kake ganin mai arziki ne, me ka yi ma Allah ya baka kuɗin? Alhaji Abu ya ce, idan na fahimce ki ke ma kina min hassada ba? To mijinki ma ya yi ya gama, ga ya can zai ƙare rayuwarsa a gidan kurkuku. Tsaki Raliya ta yi sannan ta ce, wani ya kashe? Ai ina tunanin sai ka kashe wani ko ka haura katangar gidan wani za a maka ɗaurin mutuwa. Alhaji Abu ya ce, can maki dai, a daidai lokacin da ya miƙe ya bar falon. Haka Raliya ta ci gaba da kukanta mai isarta. Sannan ta miƙe, ta fito jiki a saɓule. Cikin gidan shi ta shiga wurin matar shi, bayan sun gaisa Raliya ta kora mata jawabin komai. Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa ai abin nasu sai dai addu'a, amma haka halin Alhaji yake. Kuma waye ma ya ce saboda Usman ne Imam Malik ya bar gidan?
Halin baban shi ne ya kore shi. Saboda Alhaji duniya ya ba ta gaba ba baya ba. Daga ya faɗa masa gaskiya ne shi ne abin ya zama masifa. Ta ci gaba da cewa ki yi haƙuri insha Allah komai zai zama daidai. Haka ta ci gaba da ba wa Raliya haƙuri tana kwantar mata da hankali. A cikin ba ta haƙurin ne take cewa irin wannan abin ne ya sa ɗan shi ya yi nesa da shi kwata-kwata. Wai wani mutum ne ya yi sata a gidan wani mai kuɗi aka kama shi, aka kai shi wurin 'yan sanda. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.